Wanda yake annabi sai ya mutu baya da dangi. Kuma wannan haka ya faru. Yanzu ko a garin nan wanda ya dima yana zagin iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuna jin waye ga ana cewa na dan wani? A ba haka ai. Ko an nuna dan ya kadai ka gan shi fasiki ne, amma hanyar ma da ya biyo ta ƙaryan addinin bai isa bi ba. A malaman musulunci an bi tarihin wanda ya kirkiri ruwayan inna biyu a baka finnari, ya auri mata sama da mata 90 amma bai haihu ba. Sama da mata 90 amma bai haihu ba, saboda ya jingina kabira ga iyayen manzan Allah. Duk da malamai sun ce yana da tawili, ba za a fassara masa a matsayin nufin Sayyidina Abdullahi da Sayyidatuna Amina ba ne, domin shi abin da annabi ya gaya masa, ayyuma mararta bi kabri kafirin mushrikin fa bashiru bin nari, shi hakikanin magana. Amma sai su kuma suka ce a'a, ya ce inna biwa baka fin nari. Wannan magana bata inganta ba fa, a asalin ta bata inganta ba. A asalin ba wai maganan ma jazba ba ko ka ce kare ta hadisi, a in a masu bibiyar ruwayan ma, ruwayan inna abi wa baka finnar bai inganta ba, ba shi ne ingantacce ba. Shi kan shi ruwayan Muslim na asali din, ruwayan da aka ɗauko na Hammadu ibn Salama ɗin, asalinsa shine da ya zo ya ce aina abi, annabi ya ce babanka na wuta. Domin ai annabi wani yanayi ne ya zo manzo Allah, annabi ya ce duk abin da ke motsi yau na san shi, babu wani abin da za ku tambaye ni na ba ku labarin shi. Wannan ya tashi ce ya Rasulullahi me kaza, annabi ce kaza ne, me kaza, annabi ce kaza ne. Shi kuma sai miƙe ya ce ya Rasulullahi waye babana? Annabi ya ce babanka shine Huzafa. Ina babana? Annabi ya ce babanka dan wuta ne, na wutan jahannama yanzu. To a tsarin ruwaya sai manzan Allah sai ya juya, da ya juya sai annabi ya kira shi, sai ya ce duk lokacin da ka wuce wani kabari na kafiri mushriki, ka ce masa albashi, ka ce kana wutan jahannama. Shi na daga cikin aikinsa na ibada, in ya zo kabari ya tsaya, in ya san kai mushriki ya ce kai ba dan wuta ne, to ya ibada. Shi wuridin da annabi ya basa kenan. Amma masu ruwayan ɗaya da ya zo a cikin masu ruwayoyin sai ya jirkita, sai ya ce ai, sai ya ce inna abi wa baka finnari, sai ya ce wai falan ma kafa da ya juya ne annabi kira shi ya ce masa da babanka da babana suna wuta. Duk da an ce baba a Hausa ko baba a Larabci ba ana nufin mahaifi ba ne, mahaifi daban baba daban. Malamai suka ce aba ɗin nan in ya tabbata annabi ya faɗa Abu Lahabin ne, ai baban manzo Allah ne, kuma ga nassin Qur'ani. Sai suka tafi a haka. Wasu kuma suka juya maganar ma suka ce Abi Talib alayhi salam, sai da suna da wani kulli su ma irin nasu. To amma ala ayi halin dai ga irin yadda maganar ta tsaya. Amma wanda ya rawaici riwaya sai da ya aura ɗaiɗai, ya aura ya sake dan ya haihu, kuma bai haihu ba. Al-Imam an-Nawawi, tarihi ya bibiya, Imam an-Nawawi yana daga cikin malamin da ya samu zamiya akan wannan kadiyar. Al-Imam an-Nawawi sufi ne, masoyin Annabi Muhammad na gani kashe ne, malamin da duniya ta amfani da iliminsa. Shi ya rubuta Arba'un Hadith, shi ya rubuta Riyadus Salihin, ya da littafai daban-daban. Amma saboda ƙarfin kawai shi dai in annabi ya faɗa na yarda, a nan ya kau da kai bai duba kuma janabin manzan Allah ba, sai ya fassara hadisin da cewa ai inna abi ɗin nan ana nufin iyayen annabi ne. Akan wannan shi ma bai aihu ba akan wannan abu. Shi yasa ba a wasa da lamarin manzan Allah. Shi yasa duk yanda kaga lamarin ta zo tana durowa ka sauka ka ce a ban da ni, ban da ni, ban da ni, ni ban gane wannan karatun ba, a'a na tsaya a haka. Mu tsaya a yanda mu muke, mu dai mun sani cewa inna shani aka huwal abtaru, makiyinka annabi shine mai yankakken baya. Kuma tashin kiyama duk wanda yake annabi ma a kashe masa baya ma'anan ko a kashe masa baya hissan, ko ka haifa din su zama tsinannu la'anannu ƴaƴan aladu karuwai, kuma ka zo ba kan ba ma ka koma a haka, ko da ka bi Allah ba, ina biyu a baka finnari ɗin nan, inna shani aka wal abtaru. Allah ya tsare mu. Shi kuma annabi alkausar din shine dawwaman halittan annabi da iyalansa. Za mu tashi a wannan ayan.